Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu tattauna ne a game da wannan batu da ake kira adadi. Idan aka ce adadi, kalma ce ta nahawu da ke nuni ga yawa ko kima ko kwatankwacin yadda abu yake. Idan abubuwa suna da yawa, akwai kalma a nahawance da ke alamta hakan. Idan kuma abu ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya ɗaya ce, akwai kalma guda a nahawance da ke kwatanta hakan. Don haka dangane da adadi a nahawance, za mu yi magana ce a game da abubuwa guda biyu, wato na farko shi ne tilo, na biyu kuma jam'i. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu gani. Idan aka ce tilo, ana magana ce a game da kalmar da ke alamta abu ƙwaya ɗaya, wato tilo na nufin abu ƙwaya ɗaya rak. Dukkan abin da bai wuce ƙwaya ɗaya ba, wato idan ƙwaya ɗaya ne rak, wannan abun a Hausa yana nufin tilo kenan. Don haka akwai kalmomi da ke alamta abu ƙwaya ɗaya rak, da ka ji an ambaci hakan, to ana nufin wannan abun guda ɗaya kenan. Misali, akuya ƙwaya ɗaya ce, mota ƙwaya ɗaya ce, kaza ƙwaya ɗaya ce. Kenan idan mutum ya ji an ce akuya, ana nufin guda ɗaya, wannan akuyar ƙwaya ɗaya ce. Idan aka ce mota, ana nufin mota ce ƙwaya ɗaya. Haka idan aka ce kaza, ana nufin kaza ce ƙwaya ɗaya. To me ake nufi da jam'i kuma? Jam'i kishiya ce ga tilo, wato akasi ne na tilo. Don haka jam'i kalma ce ta nahawu da ke nuni ga abubuwa fiye da guda ɗaya. Kenan a Hausa a nahawance akan samu kalma ƙwaya ɗaya da ke alamta cewa akwai abubuwa fiye da guda ɗaya a wannan wuri, wato guda biyu ne, 10 ne, zambar dubu ne da makamantansu. Kalma ɗaya ke wakiltar hakan ko ke alamta hakan. Kenan tilo kalma ce da ke nuni ga abu ƙwaya ɗaya, sannan jam'i kuma kalma ce da ke nuni ga abubuwa da yawa. Kamar yadda muka kawo misalin tilo a wancan karon, mun kawo akuya, idan suna da yawa sai a ce musu awaki. Mun kawo misalin mota, idan suna da yawa sai a ce musu motoci. Mun kawo misalin kaza, idan suna da yawa sai a ce musu kaji. Kun ga a nan wata hikima ce ko dabara ce ko cikar harshen Hausa ko cikan harshe ke samar da irin wannan yanayi da za a ga cewa an samu kalma guda da ke alamta guda ɗaya, an samu kalma guda da ke alamta abubuwa fiye da guda ɗaya. To bari mu duba ta wasu hanyoyi ne ake iya samar da tilo daga jam'i. Ba wai hanya ɗaya ce kawai aka ta'allaƙa da ita wajen samar da tilo da jam'i ba. Akwai kalmomin da za a ga cewa akan sauya wasalin ƙarshe ne daga wani wasalin zuwa ga wani wasalin. Yanzu za mu duba misalai na kalmomin da muka sauya wasulan ƙarshensu muka maye gurbinsu da wasalin u domin samar da jam'i. Wasunsu za a ga cewa sun ƙare da wasalin a ne a tilo, a yayin maida su jam'i sai su koma wasalin u. Misali na farko, makaranta, guda ɗaya kenan, idan suna da yawa sai a ce makarantu. Misali na biyu, kujera, ƙwaya ɗaya ce, idan suna da yawa sai a ce kujeru. Misali na biyu, maye, idan suna da yawa sai a ce musu mayu. Misali na uku, taya, idan suna da yawa sai a ce musu tayu. Misali na gaba, zakara, Idan suna da yawa sai a ce musu zakaru. Wato kenan a nan kun ga an sami taya inda aka samu tayu, aka samu maye inda suka zama da yawa mayu, inda aka sami laya idan suna da yawa suka zama layu, an samu zakara idan suna da yawa sai su zama zakaru. Wasu misalan sun haɗa da kalmar fatanya, idan suna da yawa sai a ce fatanyu. Akwai fadama, idan suna da yawa sai a ce musu fadamu. Akwai takarda, idan suna da yawa sai a ce musu takardu. Akwai wasu misalan da dama da za su iya ɗaukan wannan sahu na sauya wasalin ƙarshe, misali daga a zuwa u, wato idan a tilo ne sai su zo da wasalin a, idan za su koma jam'i sai su koma da wasalin u. Haka kuma akan samu wasu misalai na kalmomin da idan aka sauya wasulan ƙarshensu daga yadda suke na asali aka maye gurbinsu da auren wasalin I, wato da a da e, sai su tashi daga matsayinsu na tilo su koma jam'i. Misalan irin waɗannan akwai su kamar haka: idan aka samu ƙasa, ƙasa ba ƙasa ba, ƙasa sai ya zama ƙassai. Akan samu sama a tilo, idan za su koma jam'i sai su zama sammai. Akan samu dami, idan suna da yawa sai su zama dammai. Akan samu kalmar dubu, idan suna da yawa sai su zama dubbai. Haka nan akan samu waɗansu kalmomin kuma da a yayin maida su jam'i daga tilo, wasulan ƙarshensu kan sauya daga yadda suke na asali a maye gurbinsu da wasalin a domin samar da jam'i. Misalan waɗannan kalmomi akwai tambari, idan aka cire wasalin ƙarshe aka maye gurbinsa da a sai su zama tambura. Akwai takobi, idan suna da yawa sai su zama takuba. Akwai haƙori, idan aka shafe wasalin ƙarshe aka maye gurbinsa da a sai su zama haƙora. Wato akwai takobi sai su zama takuba, tambari sai su zama tambura, sannan haƙori sai su zama haƙora da sauransu. Haka kuma akan samu wani nau'in na jam'i da akan shafe wasalin ƙarshe na tilo ɗinsu sai a maye gurbinsu da ɗafa ƙeyar a da ya da kuma e, sai su tashi daga tilo su koma jam'i. Idan muka yi dubi ga musamman siffofi ko sura ko fasalin mutum, dogo namiji, mace doguwa ita kaɗai, idan suna da yawa dogaye. Haka kalmar suna ɗaya kenan, idan suna da yawa sai su zama sunaye. Haka kuma akwai kalmar kore, wato musamman namiji akan ce mishi kore, mace kuma koriya, a jam'i ana iya ce musu koraye. Sannan abu na ƙarshe da za mu tattauna a nan a cikin wannan batu shi ne yadda ake samun ɗafa ciki na tilo, a wa kalmar tilo ɗafa ciki domin su tashi daga matsayinsu na tilo su koma jam'i. Na farko akwai gurgu, idan suna da yawa sai a ce musu guragu. Na biyu akwai aska, idan suna da yawa sai a ce musu asake. Akwai barde, idan suna da yawa sai a ce musu barada. Akwai murhu, idan suna da yawa sai a ce musu murahu. Akwai ƙato, idan suna da yawa sai a ce musu ƙarata da sauransu. A nan zan dakata cikin wannan darasi na adadi, a inda muka sami kalmomi guda biyu a ƙarƙashin adadi, wato tilo da kuma jam'i, singular and plural.
Inda muka ce tilo na alamta a nahawance kalma guda da ke nuni ga abu ƙwaya ɗaya rak, jam'i kuma kalma ce guda ɗaya da ke iya nuni ga abubuwa fiye da guda ɗaya. Sa'annan mun yi bayanin cewa akwai hanyoyi daban-daban da ake iya samar da jam'i daga tilo, a inda aka samu sauyi na haruffan ƙarshe na yawancin kalmomin da muka maida su jam'i daga tilo. A nan zan dakata cikin wannan darasi tare da fatan za a yi sharing, za a yi subscribing, sannan kuma idan da ƙorafi ko gyara ko kuma wata shawara domin mu ci gaba, muna buƙatar haka. Naku Yakubu Muhammad Harun, Allah sada mu da alheri.